Sanda da shi da yaransa, Bahagon 'Yan Sanda ya taho. Ga Bahagon 'Yan Sanda nan ya zo yana mana jawabi akan abin da zai faru yau. Yau zai buge, zai yi darasi, zai yi hukunci.
Wannan mafiyas ɗin ɗan damba ne.
To, gashi nan.
Matsayin ya zo garin Maraba da kewaye, 'yan damba sun ji tsoro sun ƙi zuwa.
Abin da baba ke cewa.
Kuma duk wanda ya zo nan garin, domin kuma ɓangaren wannan aikin mafiyas ne akan wannan aikin yasa suke tsoron mu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba gudu ba ja da baya.
Yanzu me zaka ce akan Bahagon Shagon 'Yan Sanda? Ya zama champion kenan a cikin ƙungiyar dambe ko me kuke nufi?
Bahagon Shagon 'Yan Sanda na daidai jarumi ne. Bayan jarumi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda yana zama ne gabar da yamma, kudu da arewa, 'yan damba suke su banko su shigo su ne Nasara Maraba Kudu.
To yanzu kana nufin kenan babu kamar sa duk a cikin 'yan Jamus kenan?
Kaf ga baki ɗaya male ne yanzu ba mu ɗan damba irin Shagon 'Yan Sanda ga baki ɗaya a nan garin, kuma ko ba ma a nan garin ba, jarumi ne.
Daga Abuja, mun gode, mun gode, mun gode.
Shagon Tunga ya auna, ya auna, ya auna, ya ga ba sake. Shagon gashi nan. Gashi nan, gashi nan. Shagon Audu Tunga, Shagon Audu Tunga, gashi nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya suma da Shagon Audu Tunga, wallahi ya suma da Shagon Audu Tunga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Guduma Dan Jamilu ya sumar da Shagon Audu Tunga, wallahi ya sumar da shi. Guduma Dan Jamilu ya sumar da Shagon Audu Tunga. Wallahi a wajen fili Shagon Audu Tunga ya runtuma da gudu. Wallahi Shagon Audu Tunga ya runtuma da gudu, amma Guduma Dan Jamilu ya sumar da shi. Kayan kallo nan suna yi har biya ke yi saboda wannan dambe. Wallahi Shagon Audu Tunga a waje ya fita, ya runtuma a ƙasa, ya faɗi a hannun Shagon Audu Tunga. Wallahi gaban Guduma Dan Jamilu shine ya sumar da Shagon Audu Tunga duka ɗaya, ta da ya fita da gudu, sannan ya fita waje ya sume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guduma Dan Jamilu, Guduma Dan Jamilu, Shagon Audu Tunga ya faɗi a hannunsa. Wallahi Guduma Dan Jamilu ya sumar da Shagon Audu Tunga. Wallahi Guduma Dan Jamilu ya sumar da Shagon Audu Tunga. Wallahi duka ne ya mar ya sumar da shi. Wallahi sai da fita waje ya tuntsire, ya ce wallahi tallahi ba zan yi raka wannan gudumar taka ba. Wallahi Guduma Dan Jamilu ya sumar da Shagon Audu Tunga a waje ma. Guduma Dan Jamilu, wato Shagon Tunga, sai da ya fita waje ya tuntsire ya faɗi. Ga al'umma na 'yan kallo suna ta celebrating, wato suna ta
Wasa yanzu da za a yi tsakanin Guduma, ga shi nan, wannan shi ake ce ma Guduma, ga kuma Ɗan Alimbata Isakka wanda kuka sani da Ɗan Alimbata Isakka. Ga su nan yanzu za su fara wasa, muna jiran su fara take wasa. Rafali bai ba su. Ɗan Alimbata Isakka nan zai shirya. Wannan shi ne da kuke gani shine Ɗan Alimbata Isakka. Ga kuma Guduma, wannan shi ake ce ma Guduma, Guduman Ɗan Jamilu. Yanzu za su fara wasa insha Allahu. Allah ya sa a tashi lafiya, faɗuwa ko ta 'yan bori ne Allah ya kawo ta. Gashi nan Ɗan Alimbata Isakka ya je gaban Guduma, suna magana tsakanin su. Kasan 'yan wasa aminan juna ne. Wannan wasa ne ana so a yi shi lafiya a tashi lafiya. Ga Bahagon 'Yan Sanda nan yana watsa musu ruwa. Jejeniya za su fara wasa tsakanin Guduma da Ɗan Alimbata Isakka. Ga rafali nan zai ba su daman su fara. Ga su nan ana hura musu, za su yi rugo-rugo, za su biya 'yan kallo. Ga Ɗan Alimbata Isakka nan ya taho, ga Guduman Ɗan Jamilu nan shi ma ya taho, za su haɗe. Ga su nan suna wasa, ga su nan suna wasa, ga su nan suna wasa, ga su nan. Guduman Ɗan Jamilu ya buge shi, ga shi nan Ɗan Ali ya buge shi. Yanzu ba mu san za su biya 'yan kallo. Ga su nan, ga su nan, ga su nan, su biyu suna bugawa da Ɗan Alimbata Isakka da Guduman Ɗan Jamilu. Wannan shi ake kira da Guduman Ɗan Jamilu. Ga su nan Zai buge shi, zai buge shi, zai buge shi, zai buge shi. To guduma, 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 to rabali ya raba su, rabali ya raba su, amma ba su gaji ba. Ga su nan 'yan gidan dambe, an biya kowa. Ga su nan 'yan wasa suna jin daɗi. Eh, ga su nan suna jin daɗi, 'yan wasa na jin daɗi. Wannan wasa ya biya su, gaskiya ne, an biya 'yan kallo. Su guduma sun biya mutanen gidan kallo. Ga su nan mai gidan guduma yana masi liƙi domin munna da abin da ya yi. Ga su nan yana mai liƙi, wannan shine mai gidan shi. Ga su nan a kusa, ga guduma, guduman ɗan Jamilu yana samun manni da gurin mai gidan shi. Ga shi nan har yanzu yana ta biya shi, ga shi nan ya yanzu yana ta aikata shi. Gaskiya mai gidan guduma ga shi nan ya tafi, ya ji daɗin abin da guduma ya yi. To ga guduma can ya koma, ɗan alimbata isakka yana ɗaura hannu, ɗan alimbata isakka ga shi nan yana ɗaura hannunsa. Ga guduman ɗan Jamilu nan zai koma. Wannan shine ɗan alimbata isakka, shi ne ga shi nan yana gyara hannunsa. Ga su nan suna mai nuni, ga su nan su duka can su biyu suna an so alheri, kowa ana mai alheri. Masu gidansu sun ji daɗi abinda suka yi. Ga shi nan an biya 'yan kallo. Wannan shi ake ce ma ɗan Usmana. Ɗan Usmana ya ce shi ma an biya shi. Eh. Ga shi nan wannan ɗan Ali za su ci gaba da wasa. Ga shi nan ga ɗan Ali, ga guduma nan sun taho za su buga. Ga su nan, ga su nan, ga su nan suna yi, ga su nan suna yi, ga su nan suna yi, ga su nan suna yi. Waye zai buge wani ba mu sani ba. Ga guduma nan, ga shi nan ɗan Alin ba ta saka yana bugun guduma. Ga guduma nan zai buge shi, zai buge shi, zai buge shi nan. Ga su nan guduma ya buga, ya bugi ɗan Alin ba ta saka, ya buge shi. Eh, ga su nan sojoji suna munna, suna harbi saboda gudumar ɗan Jamilu ya yi wasa mai kyau. Ga su nan, ga su nan suna munna. Ga su nan, ga gudumar ɗan Jamilu, ga su nan, ga ɗan Alin ba ta isaka, suna tafiya za su je domin su zagaya fili da su da makiɗa. Kowanne a cikinsu yana jin daɗi. Wannan abu ya yi daɗi, wasa ya yi musu kyau. Ga su nan suna jin daɗi. Ga ɗan Alin ba ta isakka, ga gudumar ɗan Jamilu, abokai ne dama. Ga sun yi wasa mai kyau. Wannan abu ya yi daidai, kowa yana jin daɗi. Gidan dambe kowa ya ji daɗi. Ga su nan dukkanin al'umma suna jin daɗi. Wannan wasa ya yi kyau. Ga shi nan ga ɗan Ali nan. Tsakanin Bahagon Manca daga ɓangaren arewa, a shi nan wannan Goloko wato Skido daga ɓangaren Jamus, yanzu za su fara wasa. To ga wasan nan tsakanin Shagon Autan Skido Goloko da Bahagon Manca. Ga damban nan kuna gani, rafali ya hura musu, za su fara wasa. An take wasa tsakanin Goloko da shi da Bahagon Manca. Bahagon Manca daga ɓangaren arewa, Goloko daga ɓangaren kudu. Ga shi nan Bahagon Manca ya buge shi, ya buge Goloko daga ɓangaren kudu. Ga Bahagon Manca can daga ɓangaren arewa ya buge shi. Ga shi nan ya je suna musabaha domin abokai ne. Mai ƙarfi da shi da gudumar ɗan Jamilu, wannan shi ake cewa Wannan shi ake ce mawa Bahagon Manca. Yanzu za su yi wasa da shi da Mai Ƙarfi, Bahagon Manca daga ɓangaren arewa. To ga wasan nan tsakanin Mai Ƙarfi da shi da Bahagon Manca. Ga wasan nan an fara tsakanin Mai Ƙarfi da shi da Bahagon Manca. Ga wasan nan tsakanin Mai Ƙarfi daga ɓangaren kudu, Bahagon Manca daga ɓangaren Jamus. Ga wasan nan, ga wasan nan, ga wasan nan, ga Mai Ƙarfi, ga Bahagon Manca, ga Mai Ƙarfi, ga Bahagon Manca. Kuna gani, ga wasan nan tsakanin Mai Ƙarfi da shi da Bahagon Manca. Bahagon Manca ya koro shi waje, to amma ga shi nan za su koma. A Bahagon Manca can ya je gurin mai kiɗi, ga shi nan ya dawo, yanzu zai koma fili. Ga shi nan yana kiran babu kowa. Ga shi nan, wannan shine Bahagon Manca daga ɓangaren arewa. Kuna ganin sa, yanzu ya koma fili domin ci gaba da wasa. Wannan shi ake ce ma Mai Ƙarfi, wanda yanzu kuke ganin wasansa da shi da Bahagon Manca. Wannan shi ake cewa Mai Ƙarfi daga ɓangaren kudu. Gashi nan shine Mai Ƙarfi, zai koma wasa yanzu. Ga wasan nan an dawo, za a ci gaba da tsakanin Bahagon Manca da shi da Mai Ƙarfi, turmi na biyu. Ga wasa nan, ga nan kuna kallo, ga wasan nan, ga wasan nan tsakanin Bahagon Manca da shi da Mai Ƙarfi. Ga wasan nan, ga nan kuna gani, turmi na biyu. Wannan shine turmi na biyu. Bahagon Manca na jawo shi domin su ci gaba da wasa. Ga shi nan rafali ya hura musu. Ga wasan nan ya shikenan, Bahagon Manca ya buge shi. Ga shi nan kuna kallo, wannan shine ake cewa Mai Ƙarfi. Bahagon Manca yanzu ya buge shi daga ɓangaren kudu. Ga shi nan yana jaje. Ga Bahagon Manca nan ya samu nasara a wasan da ake yi na gidan Fiyalu, ya samu nasara, ya buge Mai Ƙarfi. Kudawa da shi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Yanzu nan za ku fara gani wannan wasa. Ga Bahagon 'Yan Sanda na, champion na 'yan wasa, da shi da Autan Kudawa. Yanzu za su fara wasa domin su ba ma 'yan kallo nishaɗi, kuma su ba mu nishaɗi. Yanzu za a fara wasa. Bahagon 'Yan Sanda na fili ya yi kneel down domin neman sa'a. Gashi nan ya tashi yana jiran wa zai kama sa. Shawara ya rage ga mai shiga rijiya, duk wanda ya ga zai iya. Gashi nan a fili domin idan akwai mai ƙarar kwana faɗuwa ya faɗo. Ga Bahagon 'Yan Sanda nan na jiran wanda zai kama shi a filin Abuja. Ga abokin karawarsa nan,
Mutanen ta kai.
Autan Kudawa.
Ya ga mutum Sarki.
Za su wasa. Ga wasa nan dai za a fara yanzu. Za ku fara ganin wasa.
Bugun wuya ya kai maza suna lauyewa.
Ga wasan nan, Autan Kudawa ya je bayan Bahagon Shagon 'Yan Sanda domin ya nemi sa'a. Bahagon Shagon 'Yan Sanda bai ce komai ba. Gashi nan shi dai ya ɗaga ma ƙafarsa hannu domin roƙon Ubangiji ya ba shi sa'a a kan kowa. Ga dai damben nan kuna gani tsakanin zakara Shagon Bahagon 'Yan Sanda shi da Autan Kudawa. Yanzu za su fara wasa, za su sake wasa. Ubangiji Allah ya kawo waɗuwa ko da ta 'yan bori ne, tsautsayi, karaya da jin ciwo Allah ya kare. Ga wasan nan, ga wasan nan kuna gani, ga wasan nan kuna gani.
Allah ya kiyaye.
Bahagon Shagon 'Yan Sanda shi da Autan Kudawa a filin Abuja da ke.
Allah ba Don na ga abin da zomo da
Ga su nan dai sun dawo, za su ci gaba da wasa. A wasan nan dai har yanzu babu wanda ya kai wani duka.
Mota ya daga.
Bahagon Shagon 'Yan Sanda yana bin sa, amma shi ya ƙi ya tsaya guri ɗaya domin su gwabza wasa.
Sun hada mota ya daga.
Gashi nan Bahago ya bi shi, ya tashi gare shi. Gashi nan Bahagon 'Yan Sanda ya mai naushi ɗaya wanda ya kusa buge shi, to amma bai buge shi ba. Ga wasan nan yanzu ya buge shi, Bahagon 'Yan Sanda ya buge shi. Gashi nan Bahagon 'Yan Sanda har ya buge shi. Gashi nan yana faɗin cewa babu kowa, duk filin ba kowa. Gashi nan Bahagon Shagon 'Yan Sanda na jin daɗi. Zakara Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya yi kisa a Abuja da ke gidan ɓamɓarewa, Abuja, Najeriya. Gashi nan Bahagon Shagon 'Yan Sanda yana murna domin abin da ya yi. Zakaran 'yan wasa
Sama da kasa, sama da kasa, sama da kasa, sama da kai. A burge ni, eh, a burge ni, a burge ni, a burge ni. Ga damban nan, ga sunan suna da shi bayani. Targade kara, Allah ya kiyaye. Faduwa cin abinci, Allah ya kawo ta sama da kasa.
Ana kallo ana yi.
Kai.
Gashi nan wasan nan To sun koma cikin ci gaba da wasa.
Na wata cikin fili, cikin fili.
Aha, sama da kasa. Kar ta san kar.
Suna ta
Kaga dambe, kaga dambe, kaga dambe, kaga dambe.
Wasan nan.
Ga ka dogo amma kana dogo.
Da dan mutanen Naija.
Wasan.
A ci goro.
Wata sun yi flashin ko?
A ci baka mai gida da
Sama da kasa, sama da kasa, wasu nan gurin. Roba roba ne ba faɗuwa.
Wasan nan dai an koma, an dawo turmi na biyu
Baka yana Kaduna babana da
Wallahi, kaga yaron nan da kuta kuke dan shegiya shi ma ya san daɗin mata. Amma duk da haka dan taba ne dan taba yaron nan. Dan na ga na garbin shege ne. Na da zamanin kai. A kai ana dambe. Ana dambe dan gwari. Ana dambe. Ana dambe dan gwari. Sama da kasa. Sama da kasa.
Rahina Hafa.
Mutumin na.
Rahina ke shawa.
Take rashin imani ba magana baka shawara. Ni so nake yi illa ko ba ka ne ba.
Da wasa.
Allah ta ce maka.
Sama da kasa. Shege. Ka iya kwanciya. Yau kuma kuma ka kuma tamiya. Kuma aha in ya gwada makarfi gwada mai wayo. Gwada mai wayo. Da ya gwada makarfi yawa. Tafi. Sheka. Yawa. Tafi. To kai kana salati ya zai faɗi. Wani shirme. Tafi. Yawa. Aha. Kai. La ilaha illallah. Sama da kasa. A tafi kai. Dame shi. Ko ba ki za a yi dame shi. Sama da kasa. Aha. Kudu malami. Yawa. Yawa. Da kuɗi. Shiga da sama. Sama da kasa. Sama da kasa. A koma ciki. Yawa kurra. Yawa a warware.
Gashi nan an hura musu.
Saboda ku yi haƙuri dan wannan ba kisa.
Mai ba kisa.
Eh, sauran ɗaya. Sauran turmi ɗaya.
Koma turmi.
Za su koma. Turmin nan ba kyau.
Suna Koma.
Ba kisa turmin nan. Eh, amma na koma na uku magana yana bai.
Ci gaba da fara wasa. Wannan shi ne turmin farko da suka take fara Bahagon Shagon 'Yan Sanda Arewa. Autan Kudawa.
Subhanallahi, wuta, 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 wuta. Bahagon 'Yan Sanda, Autan Kudawa. Wayo, Bahagon 'Yan Sanda, Autan Kudawa. Faya ta faya na Mamman, faya ta faya na Jafaru. Faya ta faya na Mamman, faya na kai amma Kudawa ku yi ɗaya da yawa nan. Faya ta faya na Mamman, faya ta faya na Jafaru. Subhanallahi. Subhan, yaƙi sai da uwa jama'a. Yaƙi sai da uwa da
Wasan nan an dawo turmi na biyu Ci gaba da gwabza wasa.
Dan mutanen Neja.
Gashi nan
Ya ba da ku.
Domin su ci gaba da
Hajiya Olafiya ta Tilu.
Gashi nan
Babban Alhaji Nana.
Wasa.
Na Haruna ɗan ƙasa mai gwari yaran su Ahmed Jada. Allah aka san kura.
Ya hura.
Sannu Audu kayan naman mu.
Wasa mai kyau. Gashi nan.
Bahagon 'Yan Sanda iya kura, Autan Kuda iya gudu. Mu bakin mu kiɗi da waƙa. Duk wanda an ka bige muna sa cikin littafi, ko kana nan ko ba kana mu faɗa abin da an kai ma. Ba ruwan mu da wannan.
Ɓangaren Arewa.
Mu faɗa mu kuma ƴan uwan mu can su faɗi. To, kariya targaɗe, Allah ya kiyaye. Kuma ni na yasa a bige mutum in gana ɗauka ta yi sai a ga kamar na taki arfa. Wurin uban na kai. Subhanallah.
Za a yi yanzu tsakanin Tula Shagon Tuwo da shi da Na Dada da ke ɓangaren kudu, Tula da ke ɓangaren arewa. Gashi nan ana ƙara tsakaninsu, gashi nan za su ƙara ruguwa su haɗe don su biya 'yan kallo domin yin wasa. Gashi nan ana ɗauki ba daɗi tsakanin Tula Shagon Tuwo shi da Na Dada, Na Dada da ke ɓangaren arewa, Tula Shagon Tuwo da ke ɓangaren kudu. Ga Tula nan ana wasa shi da Na Dada a wasan nan, ana ɗauki ba daɗi tsakanin Tula da shi da Na Dada. Gashi nan ya ce su biya 'yan kallo su ƙara ruguwa domin yin na rago. Gashi nan ana ta ɗauki ba daɗi, wasa ya kai wasa. Gashi nan an ce a kora su domin su sha ruwa, amma ba su dawo ba a wasan nan, ba su dawo ba. Dai haƙura domin su je su sha ruwa. Gashi nan an dawo wasa, wato domin yi wasa turmi na biyu. Za su biya 'yan kallo. Gashi nan sun taho domin yin na rago. Tula na ƙorafi akan su biya 'yan kallo. Gashi nan ya ce su koma.
Ko raguna ɗaya kuka yi musu kawai raba ko.
A wasan nan. A wasan nan gashi nan ana ta ɗauki ba daɗi tsakanin Tula da shi da Na Dada da ke ɓangaren kudu, Tula Shagon Tuwo da ke ɓangaren arewa. A wasan nan gasu nan za su ƙara haɗewa domin bugawa, domin gwabzawa.
'Yan kallo
Damben har yanzu babu kisa.
Ya uban nan yau ba bambanci ya da wani abu yana nan ne har yanzu ta bura uba. To na ga shi kare ma yana tsalle ya fare ya kwashe shi a kamar ya ta bura uba.